Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jama'a duk inda kuke, muna muku lale maraba a cikin gidan TV ku na Africa TV 3 a cikin shirin ku na dandalin samari wanda ya saba zuwa muku mako-mako. A yau insha Allah azza wa jalla a cikin shirinmu na dandalin samari za mu tattauna kan alaƙar samari da iyayensu. A cikin zauren dandalin samari ina tare da manya-manyan baƙi daga Nijar dukkansu. Ina fata ne masu kallon mu daga Nijar za su ji daɗin ne wannan shiri wanda aka kawo 'yan Nijar kawai saboda su yi magana kansa. A hannun dama na ina tare da Malam Muhammad Abubakar Ibrahim, ɗan Nijar ne daga Maradi, wanda yana wani wanda yake karatu a Khartoum International Institute of Arabic, yana karatun fannin tafiyar da al'amura da tsare-tsaren tarbiyya, ya digirinsa na biyu. Malam Muhammad, ina maka lale maraba. A ɗayan ɓangaren kuma ina tare da Malam Usama Hassan Adam, shi kuma daga Tawa, yana karatu a Dungula University, iya karatun fannin tarbiyya a fannin tafiyar da tarbiyya. Malam Usama, ina maka lale maraba. Saka masu kallon mu a cikin shirin dandalin samari, a dakace mu muna dawowa.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Jama'a masu kallon mu a duk inda kuke, muna ƙara muku lale maraba a cikin shirinmu na dandalin samari wanda za mu tattauna akan alaƙar samari da iyayensu. Malam Muhammad, bari fara da kai. A gaskiya kamar inda baka sani kan cewa iyaye suna da muhimmanci sosai sosai ga mutum, wanda ma idan za mu duba asali za ka tarar cewa ne su ne ma asalin samo ka.
Sosai. Sosai.
To ina so in kaɗan mana bayani a taƙaice kan mahimmancin iyaye musamman gare mu samari.
Sosai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Allahumma salli
‘Yan uwa masu kallon da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu rahmatullahi wa barakatuh.
A gaskiya wannan maudu'i ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, musamman idan muka kalli iri yanda duniya take tafiya a yanzu. Tabbas duniya tana samun ci gaba wajen dukkan abin da ya shahi ilmomi da kimiyya da fasaha, amma abubuwan da suka shahi alaƙa tsakanin mutane, tsakanin junansu, musamman tsakanin uwaye da matasa, ana samun tawaya sosai. Kuma yana buƙata a ce mun koma mun karanto irin yadda matasa suka rayu tare da uwayensu ko kuma mahaifansu A zamanin da don saboda mu yi ƙoƙarin mu gyara irin abin da ake taya a kan shi yanzu. Tabbas kamar yadda kace Malam Mu'azzam, uwaye suna da muhimmanci sosai ga matashi. Saboda me? Saboda na farko malaman tarbiyya suna da wani abu wanda ake ce ma mu'assasatu tanshi'a al-ijtima'iyya, kamar matakai-matakai wa'anda ta nan ne mutum yake samun tarbiyya a cikin
Ke tarbiyyar take ginuwa.
Take ginuwa. Mataki na farko shine mataki na uwaye, mataki na cikin gida. Matakin nan na uwaye yana farawa kuma daga uwa mahaifiya. Idan muka koma cikin tarihi za mu ganin cewa mahaifiya tana da mahimmanci sosai a wajen tarbiyya. Tun kafin musulunci ya zo, idan muka koma tun zamanin fara'ina, tun kakannin su Fir'auna na Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam, za mu ga cewa idan aka bincika cikin takardunsu da suka aje na tarihi, za mu ga cewa suna ba mahaifiya mahimmanci sosai.
Lokacin Fir'auna.
Tun harko suna ba mace mahimmanci wajen zaɓenta da wajen kyautata mu'amalar zama da ita. Saboda me? Saboda akwai wata muhimma, wani aiki da suka bata wanda yake mai muhimmanci, shine tarbiyyar yara. Kamar akwai wata takarda wadda wani waziri ya rubuta na wancan lokacin, ana ce mashi Buta Hutub. A cikin wannan takarda ya nuna cewa wajibi ne 'ya'ya su ɗora yin biyayya ga uwayensu. Saboda me? Saboda mahaifiyar nan taka ita ce ta ɗauke ka ƙarƙashin zuciyarta, kenan a cikin nauyi, a cikin wahala. Sannan bayan haka nan ta rene ka, ta shayar da kai tsawon shekara 3. Shekara 3 wani lokaci suke suna shayarwa. Sannan bayan haka nan ta ɗauki nauyin zuwa karatunka da kuma baka abincin da zaka ci. Kenan wannan ke nuna cewa tun wancan lokacin uwaye su ne suke ɗaukan muhimma aiki na tarbiyyar 'ya'yansu har su kasance sun zama wasu abu, sun samu wani matsayi a cikin musulma.
To wannan Malam Muhammad, bari za mu dawo.
Na'am.
A gaskiya ka wato ka fito mana wasu, ka fito da wasu abubuwa a fili kan batun yani wato muhimmancin iyaye da irin ɗawainiyar da suke yi da mu, wanda kaga wannan ɗawainiyar tana buƙatar dole ka biya ta.
Sosai.
Mutum ne ya maka hidima, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza, haka dole daga ƙarshe za ka biya shi abin da ya maka wannan.
Sosai. Sosai.
To bari koma wajen Malam Usama. Malam Usama, me za ka ce akan muhimmancin iyaye ga mu samari?
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي سبحانك وأصلي وأسلم على خير خلقك وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Yan uwa musulmi masu kallon wannan kana ta TV Africa, ina muku barka kuma ina fatan Allah ya amfana da mu da abin da muke saurara cikin wannan shirye-shiryen da ita wannan TV Africa yake watsarwa.
Gidan TV. Amin, amin.
Kuma Allah ya samu cikin wanda suke saurare kuma su aiki da abin da ya fi kyau.
Amin, amin.
Kamar yadda dan uwa Mu'azzam yake cewa, Malam Mu'azzam, cewa wani irin muhimmanci wanda iyaye suke da shi a zuwa ga 'ya'yansu. Dan uwa Muhammad, Malam Muhammad ya yi magana akan muhimmancin. Yanzu ni zan ƙara kan wannan muhimmancin kuma da irin kan matsayin shi ima iyaye biyayya yadda take a musulunci. Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa sallallahu alaihi wasallam sun faɗa a wajaje da dama daga cikin hadisai, manzo ya faɗa da dama, manzon Allah kuma shi ma ya faɗa da dama cikin ayoyi masu yawa cewa a yi ma iyaye biyayya, kuma ya faɗa muhimmancin su iyaye. Daga cikin wannan ayoyin kamar ayar da take cewa cikin suratul Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Wannan duk ayoyi ne wanda suke ba da umarni a yi ma iyaye biyayya kuma a kyautata musu, kuma take gwada muhimmancin su.
A kyautata musu.
Aya kuma ta cikin surat Luqman da take cewa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala, da sauransu ayoyi masu yawa. Kuma abin da zai ƙara nuna mana muhimmancin ita wannan iyaye a rayuwarmu ta yau da kullum shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka tambaye shi wani aiki ne yafi falala a cikin rayuwar nan tamu, sai ya ce sallah cikin lokacinta, sannan kuma biyayya ga iyaye, sannan kuma jihadi fi sabilillah.
Allahumma salli.
Wannan duk abubuwa ne wanda suke nuna muhimmancin iyaye a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Don haka da za mu ci gaba da irin bayyana irin muhimmancin iyaye, watakila lokaci ba zai isa ba mu abin nan.
Sosai.
To barin wannan gaskiya ka ne kai ma ka mana abubuwa masu muhimmanci sosai. So daga cikin abin da kawo Kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa abudullah wa la shirka bi shay'in wa bil walidayni ihsana. Bayan Allah ya ce a bauta mishi kada a shirka da shi, abin da izo bayan shi kan ce a kyauta wa iyaye. To kaga wannan ba bayan ibada a ce sai kyautata wa iyaye, to ka san kyautata iyaye ba ƙaramin wani abu ne da yake da muhimmanci. To bari in ƙara koma kaɗan wajen ka Malam Muhammad. Yani ya kake ganin yani irin muhimmanci da musulunci ya ba wa iyaye? Tunda idan muka duba yani misali kaga za mu ga cewa waɗanda ba musulmai ba za ka tuna cewa iyayensu da ya ga baban shi ya tsufa sai ya kai shi wajen renon tsofaffi.
Ya aje.
Kaga yani babu batun ganin muhimmancinsu da kimarsu.
Sosai.
Me za ka ce mana a taƙaice kan irin muhimmanci da musulunci ya ba wa iyaye?
To game da mahimmancin da musulunci ya ba iyaye, a gaskiya ba a ɓoye yake ba. Musulunci ya ba uwaye muhimmanci wanda yake sosai. Idan muka koma cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda dan uwa ya riga ya gayi da yawa daga cikinsu, za mu tarda cewa musulunci ya ba uwaye muhimmanci wanda yake sosai. Sannan biyayya ga uwaye yana ɗaya daga cikin wasu abubuwa wa'anda Allah ya sanya su daga cikin fitra ce ta ɗan adam. Kenan yin ƙin yi musu biyayya yana hidda mutum daga cikin fitrar shi wadda Allah ya shirya ta.
Wasu daga cikin Wato daga cikin asalin abin da aka gina shi a kai.
Kenan asalin abin da Allah ya halicci mutum wanda ko da zo da shi duniya, ko da zo duniya ya zo da shi. Me ke nuna mu haka nan shine faɗar da Sheikh Al-Usaimin ya yi a cikin wani littafi nashi. Ya ce huququn da'at ilaiha al-fitra wa qarrarataha shari'a. Akwai wasu haƙoƙi wa'anda fitra ta kira mutane zuwa su ɗora aikata saboda kyawansu, amma kuma shari'a da ta zo kuma sai ta tabbatar da su. Daga cikinsu bayan haƙƙin Allah sai haƙƙin uwaye, sai haƙƙin yara akan uwaye. Kenan wannan ke nuna cewa musulunci ya ba uwaye muhimmanci wanda yake sosai mai girma. Sannan idan muka kalli irin mu'amalar da sahabbai suka yi da iyayensu da tabi'ai bayansu, za mu ganin cewa sun tabbaka abin da musulunci ya nema a tabbaka, kuma sun ba misali wanda yake mai kyau.
Sun yi amfani.
Misali ya inganta daga Ibn Mas'ud cewa wata rana mahaifiyar shi ta taɓa aikin shi ya samu mata ruwa cikin dare. Da ya dawo sai ya tara ta ta yi barci. Ya tsaya yana riƙe da ruwan nan bisa kanta har sai da safiya ta yi. Sannan kuma idan muka koma cikin hadisin mutanen nan wa'anda mutane guda uku ashabu sakhar ɗin nan, za mu ga shi ma irin wannan aikin da wannan bawan Allah ya aikata misali ne wanda yake ga hili babba wanda ya kamata a ce mun tabbaka shi don saboda mu yi aiki da shi saboda mu samu cin nasara a cikin al'amuranmu.
Mutane uku da dutse ya rufe shi. Wato yi aiki da shi. To a gaskiya an yi bayani a taƙaice kan muhimmancin wato iyaye gare mu, sannan kuma da kusan muhimmancin kyautatawa iyaye. Yani za ka tarar Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa cikin Alƙur'ani batun kyautata masa, hakan nan manzo sallama ga wani Malam Ibrahim, hakan nan sahabbai don suka zo bayan sun kyauta wa iyayensu. Sannan kuma za ka tarar kan cewa kai akan kanka, wato a fitrarka, a yanayin yadda Allah ya yi ka, za ka tarar ka musguna musu abu ne mai kyau, ka kyauta masa shine abu wanda yake da kyau. To yanzu ina son mu dawo mu ga cewa me yake faruwa a ƙasa, wato mu duba mu a matsayin mu na samari yanzu a haka da abin da muke gani da wanda muka ji labari, ya alaƙar mu take da iyayenmu. Bari fara da kai Malam Usama, ya kake ganin alaƙar mu take da iyayenmu mata? Sai ya suna yin magana akan iyayenmu mata, sannan mu zo mu yi magana akan iyayenmu maza. Ya kake ganin alaƙar mu da iyayenmu mata? Shin kana ganin samari a gida, misali a Nijar yanzu a haka a Tawa, wani iyaye wato yara sukan yi ƙoƙarin kyauta wa iyayensu mata, ko kuma a'a mun ɗauki iyayen mata kawai kara zuba ne ba wani abu ba?
Lalle Malam Mu'azzam, ka taɓo wani sashe mai muhimmanci sosai, irin shine mai halin da mu'amalar mu ko kuma biyayyar mu ga iyaye take a cikin wannan zamani. Tabbat kamar yadda muka gani a misali na sahabbai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kamar yadda wannan ya ba da wasu daga cikin su, da kuma wani shi ma ana ce mishi a shi kuma tabi'i ne, shi ma duka irin biyayyen da suka musu. Wannan abun shine zai sa mu duba mu gani biyayyar da magabatan mu suka yi, ha mu mun yi irin ta ko mu yi ba. In mun ga ba mu yi ba, wato kenan shi ke nuna cewa muna cikin biyayya, muna cikin hali irin gurɓatacce na ma iyaye biyayya, musamman da ka ce ɓangaren iyaye mata. Akwai wani abu da ke so in faɗa, zai fita cikin abun nan maganganun mu namu, amma yana da muhimmanci, shine kuma ya muna tasiri sosai ga wannan ga biyayya ko kuma mu'amalar mu da iyayen mu mata. Shine mai Turawa suna da wani abu da suke cewa kamar su irin tarbiyya kawai ko kuma a ce biyayya Ta tabbata ga uwa kawai, bata tabbata ga wannan ba uba namiji. Saboda mai sun tashi sun iske kansu mafi yawa mutanen irin 'ya'yan baza ne ke akwai da dama wanda ba su da uba ne. Kenan su a ganin su ta wannan biyayya ko kuma kyautatawa kawai shine ya zama dole ga uwa mace, bai zan dole ga uwa, bai zan ga uba ba. Wannan abubuwan nasu shine suka muna tasiri. Ba wai mu musulmi ba mun tsaya ga ma tarbiya, ma iyayenmu biyayya mata ba shi kaɗai ba. Tarbiyyar da suke yi ma iyayensu ba wai tarbiyya ba ce ta gari. To wannan abubuwan da suke nan gayi na irin rashin tarbiyya ta gari shine suka muna tasiri cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Ya kai mu kuma abun da muke gani cikin kafafen yada labaru na yadda suke ma iyayensu mata, duk da sun kashe wani haƙƙi na wanda Allah ya tabbatar da shi iyaye maza. To tarbiyyar da suke ma iyayensu mata ba tarbiyya bace ta gari. Mu kuma 'ya'yanmu suna kallon wannan kafafen yada labaru, suna saurare wasu, suna kallon wasu wanda irin suna yada akhlaqi wanda ba su da kyawu.
Ɗabi'u.
Shine muke ɗauka, ɗabi'u wanda ba su da kyawu shine muke ɗauka muna ana aiwatarwa ga iyayenmu. Ya kai zaka iske wani lokaci a cikin mujtama'at mu,
A cikin wato a cikin al'ummar mu.
Al'ummar mu haka. Kamar yanzu mu ɗauka masalan tawa da ka faɗa haka, da kuma wannan abu ne wanda ya abu na ruwan dare gama duniya suke ta ko gama gari. Zaka iske irin mutum yana fifita wani lokaci matar shi bisa kai ga uwar shi wani lokaci, ko kuma wani lokaci uba yana uwa tana ma dan magana amma za ka ga kwata-kwata baya kula mata, ko kuma ya daga muryan shi. Abubuwa ne da dama dai da zaka irin lissafa su, gaskiya ba za ka cin musu ba, sai dai mu ta roƙon Allah, Allah shi shirye da mu, Allah shi ƙara ba mu ikon yi ma iyayen mu mata da wannan biyayya, musamman yanda hadisi ya zo cewa wanda ya fi kama biyayya shine mamakka, mamakka har kusan sau uku, sannan baban naka. To kaga wannan ɓangare ne wanda ke da muhimmanci mu lura da shi, mu ga ya kamata a ce mun kyautata ma iyayen mu mata sosai.
To shi kenan, bari koma wajen Malam Muhammad. Malam Muhammad, akwai abubuwa da Malam ya faɗa, yani Malam Usama ya faɗa kan yanayin yadda muke mu'amala da iyayenmu.
Musamman mata.
Musamman ina magana dama kan iyaye mata.
Sosai.
Yawa, yani yake cewa zaka tara akwai yani wanda zaka iya fifita ta akan iya fifita matarsa akan ta.
Sosai.
Tunda za ga misali yani wasu ma za ce har zai iya dukan uwarsa akan matarsa, yani saboda ta ɓata matarsa rai. Wanda sai ga yayi gida ya zauna shi kaɗai da shi da matarsa, babarsa kuma an je an same ta an aje ta a wani sai saboda baya son wai matar uwa ita tana kawo mishi damuwa a gida. Su matan ba su zama ita uwa ce mai kawo damuwa. Za ka tarar yani rashin lura da ita. Za ka tarar zai iya wa matarsa komai, amma uwarsa sai ga tana faɗa da shi akan abinci da abin sha, yani tsawa, zai iya mata tsawa, zai iya hantaranta, duk irin wannan abubuwa. Me za ka ƙara mana kan irin ɗabi'u da muke da shi yani ta ɓangaren iyayenmu mata?
Sosai. Idan muka ɗauki hadisin da wani sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahaqu nasi bi husni sahabati? Qala ummuka. Qala summa man? Qala ummuka. Sai da gaisu uku. Kenan wane ne ya kamata in yi kyautata ma? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka. Ɗaya bayan ɗaya har sau uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka. Wasu malamai suna ganin cewa haka nan ɗin saboda ita mace tana da rauni, shi yasa. To saboda haka muna namu uwaye a cikin al'ummar mu sai ya kasance ya yi yawa wajen ɓangaren uwa mace saboda rauninta. Na farko kana ganin cewa ita bayan da za ta yi saboda ta haihe ka kai kaɗai ne ta haihuwa, ko kuma ba za ta ƙara haihuwa wasu bayan ka ba. Amma ka san da cewa mahaifinka shi yana iya yin banza da kai kwata-kwata, ko kuma yana da wasu iya wa'anda idan kai ka lalace yana iya banza da kai kawai ya riƙe su. To shi yasa gaskiya idan muka diba za mu ganin an yi ƙuntata ma uwaye mata fiye da maza saboda raunin da Allah ya musu. Sannan kuma dukkan wannan ne abin da nake gani dalilin da ya sa haka nan, irin hali da muke nuna na wayewa ta ƙasashen waje tana burge mu. Duk lokacin da aka ce wani abu yana burge ka, to za ka yi ƙoƙarin ka aikata irin shi. To saboda haka irin abubuwan da muke gani a cikin kafafen watsa labarai, yaɗa labarai, da irin kasat-kasat waɗanda suke so na fina-finai waɗanda suke nasu, wanda tana yiwuwa can asali ba wai don wannan abin aka yi su ba, akwai wani saƙo wanda suke ba da.
Na fina-finai.
Amma kai sai ka ɗauki wannan mugun ɓangaren, mummunan ɓangaren, sai ka ɗora aiki da shi. Alhali cewa wannan kai a matsayinka na musulmi ya kamata a ce ka diba ka ɗauki irin abin da ya kamata a ce ya yi daidai da kai kuma ya yi daidai da irin al'ummarka. Saboda akwai wasu abubuwa waɗanda ko da ba su yi daidai da addini ba, to za ka samu cewa sun ci karo da irin al'adun kuwa da ake taya da su.
Al'adun.
Kenan ya kamata ka lura da irin wannan abun kafin ka ɗauki wani abu ka aikata shi. To saboda haka babban abin da ya sa kuma ake yi ma uwaye irin wannan abin da ke gani, ƙoƙarin aikata irin abin da aka tura suna yi ne kenan. Sannan daga cikin irin abubuwan da ake aikata na marasa kyau game da uwaye mata, akwai ɗaukar su ba kowa ba, ba a kawo musu shawara. Gani kake kai ka girma, ka isa kanka, ka ishi kanka, saboda haka za ka iya yin duk abin da ka ga dama, ba ka buƙatar wata shawara ta mace, saboda kai gani kake cewa kai ƙwaƙwalwarka ta hita ta, alhali kuma ita ta rene ka, ta san ka. Babu wanda ya san ka duniya nan kamar yadda uwarka ta san ka ko kuma mahaifiyarka ta san ka. Saboda haka ta san dukkan wani abu wanda zai cutar da kai, ta san dukkan wani abu wanda zai amfana da kai. Sannan kuma ita ta fi kowa sanin abin da ya dacewa da kai bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kenan mutum ya bar ɗauka cewa ya ishi kanshi. A'a, uwaye mutum yana buƙatar su tun farkon rayuwar shi har ƙarshen rayuwar shi.
To wannan abubuwan da muka faɗa na matsaloli da wato iyayenmu mata suke fuskanta daga wajenmu, za mu da insha Allah za mu yi magana a kansu. Amma kafin nan bari tambaye ka Malam Usama, wasu matsaloli ne kake ganin kan cewa iyayenmu maza suna fuskanta daga wajenmu? Amma wannan ina buƙatan amsar bayan mun je hutu mun dawo. Insha Allah masu jama'a masu kallon mu, a dakace mu, muna dawowa.
أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Jama'a masu kallon Afirka TV 3, muna ƙara muku lale maraba a cikin shirin mu dandalin samari, wanda muke tattaunawa akan alaƙar samari da iyayensu. Malam Usama, kafin mu tafi hutu ina tambayar ka kan ne wace irin alaƙa ce da ɗabi'u muke mu'amala da iyayenmu maza da su. Kamar yanzu mun faɗi yadda muke mu'amala da iyayenmu mata, tana son mu sanya yadda muke mu kawo wasu abubuwa, yanayi yadda yake a ƙasa na mu'amala da muke da iyayenmu maza.
Lalle Malam Mu'azzam, kamar mu'amalar mu yadda muke ma iyayenmu maza ta sha bamban yadda ake yi ma iyaye mata. Wato iyaye mata sun fi samun musgunawa sosai bisa kai ga iyaye maza. Su ma iyaye maza akan samu wasu bijiran 'ya'ya wanda suke ma iyayensu saba sosai haka. A daga cikin irin sabon wani lokaci za ka ga kamar irin wani lokaci girman kai haka, kana ma tsofin mutum yana ma baban shi girman kai, mahaifinsa, ko kuma irin yana musguna mishi, tsofin yana buƙatar taimako haka, ya kamata ka taimaka mishi, amma za ka kawai da kai ka girma shi kenan za ka bar shi da ɗawainiyan gida da sauransu. Maimakon ya kamata a ce ka san kai ma yanzu ka kai lokacin da za ka zan wanda ya kamata a ce ka ɗauka wani mas'uliya haka,
Nauyin. Ka fara ɗaukar nauyin gida.
Nauyin gida. To amma za ka ga mutane da dama sun manta wannan abin, sun share da shi. Wani lokaci haka kan samu mutane suna irin kamar irin in tsofo ya tsufa, kamar yana irin a ƙazani haka, ko me ake cewa, kai ka ga cewa wannan tsofo ne da sauransu haka. Bai kamata a ce yawa in an ce wannan tsofo baban naka, wannan mahaifinka ne, sai ka kana ta gudu da sauransu, ba ka so a ce wannan mahaifinka ne.
Tsantsani. Tsantsani.
Akwai matsaloli da dama, amma gaskiya ba ta kai ba kamar irin matsalolin iyaye, saboda su iyayen maza mafi yawa an fi tsoron su bisa kai ga iyaye mata. To matsalolin da ba su kai ga irin na iyaye mata ba.
To shi kenan, bari in dawo wajen Malam Muhammad shi ma. Yani misali ina daga cikin abin da nake tunawa, za ka tara iyayenmu maza, ba san ko a Nijar ba, mu a Najeriya sai ka ji ana sa musu sunan naki boss. Haka ji yaro iya cewa babansa mai gadi. Eh, duk irin waɗannan abubuwa za ka ji mai gadi tsoho ne yake kira.
Sosai.
Duk za ka ji ana wannan wallahi a takura ne yake mun magana. Duk irin wannan abu. Yani wasu irin matsaloli ne za mu iya cewa ne muke fuskanta wajen samarin wajen alaƙarsu da iyayensu maza?
Sosai gaskiya Malam Mu'azzam, wajen wannan sunaye da kake gani, ni abin da nake gani, ka kira mahaifinka da sunan baba wanda ya haife ka, ina ganin ya yi kai amfani da wasu kalmomi wanda suka yi wuce wannan. Amma yanzu cikin wannan zamanin da muke ciki, za ka ji mu wajen mu za ka ji mutum yana ce mahaifin shi mai gida misali, mai gida ko kuma tsoho ko kuma wani abu mai kama da irin wannan. Mahaifan kansu ina ganin duk irin matsayin da ke gare su, za a ganin sun yi son idan ka zo a matsayinka na ɗa za ka yi musu magana, suna son ka kira su da sunansu na baba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi wannan ke nuna cewa lallai kai ka yi itirafi, ka tabbatar da cewa lallai su uwayenka ne. Kuma su kan kansu wannan kalmar suna jin daɗin ta. To saboda haka menene dalilin ka ɗora jaye mata, ka ɗora kuma kana kiransu da sunaye wa'anda ko barwansu dai suke yin unhwani da su, ko kuma wasu wa'anda suke ƙasa gare suke unhwani da su? Kai kana da wani matsayi wajen mahaifinka wanda sauran mutane ba su da shi. Kenan ya kamata ka kira shi da irin wannan matsayin naka, shi kan kanshi yana jin daɗi. Wannan na farko kenan. Na biyu, yana daga cikin abubuwan da ake yi ma uwaye maza wa'anda suke marasa kyau, ɗauka su a matsayin abokan gaba. Ka ɗauki mahaifinka a matsayin abokin gabanka. Duk lokacin da zai kawo maka wata shawara ko kuma zai kawo maka wani abu mai kama da irin wannan, zai kasance kai kana ganin kamar maslaha shi ce ke kallo, abin da ke gyara shi ne ke kallo, bai kallon abin da zai gyara ka. Alhali uwaye babu wanda ya hi su son ka.
Ƙwarai kuwa.
In ba dan in wuce iyaka ba, sai in ce su sun hi ka san kanka fiye da kai kanka.
Da gaske ne. Da gaske ne wannan.
Saboda me? Saboda inda ba su san ka, da tun lokacin ka san kanka ya kamata a ce sun ɓadda ka daga duniya, kuma suna da iko akan haka nan, kuma babu wanda zai iya tambaye su.
Da gaske ne. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka bai kamata a ce muna ɗauka mahaifanmu a matsayin wasu abokan gaba ko kuma wasu abokan takara waɗanda za mu ɗora ƙoƙarin idan suka yi na wurin mu kuma mu yi na wurin.
Abokan gaba. Da gaske ne.
Saboda wannan ba ɗabi'a ba ce wadda take mai kyau ba, kuma yana daga cikin abubuwan da suka watsu a cikin al'ummominmu. Wannan nake gani.
To, wato gaskiya ka kawo wani abu musamman batun adawan nan, za mu dawo za mu yi magana a kansu. Bari in koma wajen Malam Usama shi ma. Malam Usama, su ne za ka tara a cikin gida, yani musamman mu al'ummar Hausawa, za ka tarar yani da maƙwabtanmu, za ka tarar yawanci yani a gida ɗaya za ka tarar akwai fiye da uwa ɗaya. Misali zai zama da kana da mahaifiya, kana da ɗayan mahaifiyarka. Abin da ya sa bana son in kira ta da sunan da muka sani, saboda shi kanshi a cikin wannan sunan akwai damuwa.
Na'am.
Sosai.
Za ka tarar wannan waye wannan? Sai a wannan Muhammadu ne. Ƙaninka ne? A ɗan kishiyar mamanmu ne.
Ka gani.
Wannan shine abin da muke faɗa.
Haka ne.
Mutum ba ma ka yarda kan cewa wannan yani
Ɗan uwanka ne.
Ƙaninka ne.
ƙaninka ne, babanku ɗaya, mamanku ɗaya, irin wannan. Yani gidaje kaɗan ne za ka tarar wani iya ganin wance mahaifiyarsa ce. Haka zai wannan kishiyar mamana ce. Za ka wani ma ba zai ma iya ce, ba zai ma kira sunanta ba, musamman iya ganin an auro ta ina saurayi. Zai idan sunanta Zainabu ne zai gaji mata Zainab.
Zainab.
Dan wani ba zai ma iya ƙara mata ko mama ba ko wannan abu zai ƙara mata ba.
Na'am haka.
To me za ka ce a kan irin matsaloli da iyayenmu suke fuskanta a cikin gida? Musamman iyaye ba waɗanda suka haife mu ba, mata wanda sun auri iyayenmu, amma za ka tarar suna samun wannan damuwa.
Ya tabbata yadda ka faɗa, iyaye mata waɗanda ba su suka haife mu ba a cikin gida, musamman da ka faɗa kamar wajen mu an fi samun irin haka sosai, saboda mutane ne masu yawan aure biyu uku haka da sauransu. A lalle iyaye mata sukan samu wannan matsala cewa 'ya'yan shi uban na kamar 'ya'yan mijin baya sa kyautata ma wadda ba ita ta haife su ba. Kaga kuma wannan kuskure ne babba. Zai iya kasancewa daga ita uwar waccan ba ta tsawata musu ko kuma uban bai san haka ba. To abin da zan iya cewa kan shine irin 'ya'yanmu ko kuma su 'ya'ya maza masu mafi yawa an fi samun haka ga maza, matan ma ana samu, amma mafi yawa an fi samu ga maza da ke ba cikin gida suke ba a samu mai tsawata musu da sauransu. To abin da muke so su kwantar da hankalin su, wannan ba wani babban abu ba ne. Wannan mahaifiyanka ce kamar yadda waccan take zama mahaifiyanka. Kenan ya waje ba Ka mata biyayya kamar yadda kake ma maman da ta haife ka biyayya. Saboda yi ma mama waccan biyayya kawan kama mama ka biyayya ne, saboda dukan su ɗaya ne, duka wannan ƙarƙashin wannan tsofanka suke, kuma ya wajaba ka masu biyayya. Ko da a ce dan ma suna irin kusan irin abokan mamanka ce ko kuma abu wani abu ya haɗa su da mamanka, wannan ya zama wani wajibi ne, kamar yadda ya zo a hadisi cewa kan mutum ya ma irin abokan mahaifin shi biyayya ko kuma abokan mahaifin shi biyayya, kawan ya ma mahaifin shi biyayya ne.
Ƙwarai kuwa.
To kenan haka in baka ma waccan mahaifiyar biyayya ba, kawan baka ma mahaifiyar ka biyayya ba kenan, kawan wannan gajarci ne da kuma rashin irin mai yake da suna sani ko kuma irin wayewa ga shi wanda ke yin wannan abu. Abin da zan ja kunne irin masu yin irin wannan ɗabi'un su yi lissafi.
To, To ma abin da na so shine, shin akwai wasu abu da kake ganin banda irin abin da na faɗa wanda iyayenmu mata wanda ba su haife suke fuskanta, ko kuma wanda su ne kake ganin abubuwan da suka fi fuskanta? Sai a san akwai misalai ne a kamara. Ba sani ba ko Malam Muhammad iya da wasu. Yani wanda muke ce musu kishiya, yani kishiyar babata.
Sosai sosai. Eh, daga cikin abin da suke fuskanta a cikin gida, na farko akwai za ka samu ɗiyan kiyoshi suna yin ƙiuya tsakanin sauran uwaye waɗanda ba nasu ba. Za ga ba su kyautata musu. Sannan idan ma aka samu wata ɗiyawar take babba daga ciki, za ganin tana kamar kishin uwarta ita ma.
To.
Kenan kaga alal aƙal ya kamata a ce in ma kishin za a iya tsaya tsakanin uwaye, bai kamata ba a ce ya tsallake har ya kai zuwa ga 'ya'ya ba.
Waye biyu ba, haka ne. Zuwa ga ɗiya.
Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun lura da shi a matsayinki na kishiya, ya kamata a ce ke ma kina nuna ɗabi'u wanda suke masu kyau. Ki mai da wa'annan ɗiyan kamar ɗiyanki, saboda kina auren mahaifinsu. Ɗiyanki ma ne za a ce ba ma kama ba,
‘Ya'yanki ne ƙwarai kuwa.
‘ya'yanki ne za a cewa. Kenan saboda haka ke ki ɗora nuna ɗabi'u wanda suke masu kyau, wa'anda za ki jawo hankalinsu zuwa gare ki. Saboda an sha samu da yawa. Za ka ganin akwai wasu wanda za ka ganin cewa suna yin mu'amala mai kyau da kiyoshin mahaifansu fiye da yadda suke yin mu'amala da uwayensu wanda suka haife su. Wani ma in ba gaya maka cewa aka yi ba, aka gaya maka cewa waccan ita ce mahaifiyar shi, ba za ka iya ganewa ba.
Ba za ka gane ba.
Da gaske ne.
Me yasa? Saboda kyawawan ɗabi'un da wacce take nuna mashi su ne suka jawo hankalin shi zuwa gare ta.
Wannan da gaske ne.
Wani lokaci za ka samu tun yana ƙarami ma cikin ɗakin ta ya taso.
Da gaske ne.
To saboda haka me zai hana ya ɗauke ta kamar matsayin mahaifiyar shi?
Wannan da gaske ne.
To saboda haka ya kamata su su gyara halayensu, su kuma uwaye na ɗiya ya kamata a ce su ma sun ɗora nuna musu cewa waccan ba maƙiya ce ba, a'a uwa ce, ka ɗauke ta matsayin uwar da ta haife ka.
Wance uwarsa ce. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa, sosai kuwa. Kuma shi yasa iya daga cikin dabaru da iyayenmu nake ganin ya kamata su yi, musamman idan muna so gida ya kasance akwai zaman lafiya a cikinsa, akwai jituwa.
Akwai haɗin kai.
Shine sau da yawa yani damuwoyin da take tsakaninmu da damuwa da ke tsakanina da babana, damuwa da ke tsakanin miji da mata, damuwa da ke tsakanin yani mata da suke gida ƙarƙashin miji ɗaya. Yani a daina kawo su ko da yaushe ana sanya yara su ma suna shiga
Su masu shiga cikin
Sosai,
cikin damuwa.
wannan matsala.
sosai.
So in suka shiga cikin wannan damuwa sai ka tarar babanka ne amma kuma kana jin haushin shi.
Haka ne.
Me isa?
Ana jin
Saboda ya yi wa mama kaza.
Haka ne.
sosai,
Yani wannan babarka ce amma kana jin haushinta saboda yani ta mahaifiyata ta yi mahaifiyata kaza.
sosai.
Sai kai ma ka shiga cikin yaƙin da ba naka ba ne. Akwai abin da nake so za mu magana yani duk waɗannan damuwoyi da muka yi magana akan za mu ba da shawari akan su, amma kafin nan yani sau da yawa mu samari sai ka ji muna cewa yani damuwar rashin kyautawa iyayenmu da rashin jituwa daga wajen iyayenmu ne. Ka gane? Ka gane Malam Muhammad?
Na gane.
Yani sau da yawa za ka ji mun ce damuwar ne damuwar daga wajen iyayenmu ne. Me yasa? Za ka tarar misali yanzu baba da mama sai ka tarar masu yawan fushi ne. Ka gane masu yawan fushi?
Na gane.
Yani a matsayina na saurayi na kawo na ɗan yi abu kaɗan sai ga baya la'akari da kan cewa ni babban mutum ne, yani ina da abokai, ina da ƙawaye, ina da kaza, sai ya hau ne yana min ihu. Me isa kai kaza, me isa kai kaza, me isa kai kaza, me isa kai kaza. To ni kuma wannan wani bin raina zai ɓaci sai ga na mishi wani abu na rashin kunya.
Sosai.
Ban san me za ka ce wasu tunda idan iyayenmu suka zama irin haka, mu samari me ya kamata mu yi? Tunda yanzu ba muna son za mu gyara iyayenmu, muna son mu gyara kanmu ne.
Ƙwarai.
Yanzu a matsayina na saurayi idan ya zama na babana mai yawan faɗa ne, mai yawan fushi ne, kuma ka san muna da irin iyayenmu da yawa a gida masu haka, ya ya kamata ne mu'amala da shi?
Sosai. Tayyib. Duk lokacin da aka ce kana a matsayin ɗa, Ko kuma kana ƙasa. Da farko abin da ya kamata a ce ka samu kanka shine ka samu kanka haƙuri.
Haƙuri.
Duk lokacin da aka ce kana ƙasa, ko da cikin martaba ce ta
Aiki ko wani aiki.
abin nan shugabanci ko kuma wani abu, to dole ka samu kanka haƙuri.
To na yi ta haƙuri kenan, shi kuma iya ta faɗa?
Sosai. Idan ka sanya ma kanka haƙuri, to za ka iya haƙurce ma dukkan wani abu wanda zai zauwa. Na farko kenan. Kenan matakin haƙuri shine mataki na farko wanda zai kamata a ce ka yi amfani da shi. Sannan na biyu, ina gani kowa shi ya fi sanin yadda mahaifin shi yake. Kenan idan ka san halin mahaifinka, bai kamata a ce ya baka wahala ba. Duk abin da ka riga ka san shi.
A to ai su damuwa shine malam Malam Muhammad, wani zubin iyayen namu ne fushi ne kawai da su.
Eh, na'am. To,
Shi dole a kullum zai, wani zai ce maka a kullum dole shi sai ya fushi. Ka gane dole?
na gani.
A kullum dole sai ya fushi, dole sai ya maka faɗa. Shi fushi a wajen shi kamar wutiri ne.
Sosai.
Aha. To ni ya zan yi da shi?
Tayyib, abin da nake gani, abin da ya kamata a ce ka yi da shi, ka san ita matsala in ta zo ana ƙoƙarin a samu mata mahita.
Gyara.
Kuma sannan irin mahitar da za a samu wannan matsala ba ita ce ba za a samu wannan ba. Kenan mahaifin da ya kasance yana da fushi ba ɗaya yake da wanda baya da fushi ba. Kenan ya kamata a ce na farko ka san irin yadda za ka yi mu'amala da shi, yadda za ka ɗora kyautata mashi, da aikata duk wani abu wanda yake son ka aikata kahin ka jawo fushin shi. Kenan idan ya ba da umarni, to da yawa abin da ke sa mafi yawa mahaifa suna yin hushi, akwai idan suka ba da umarni a ƙi gaugawa aikata shi. Kamar yadda malaman tarbiyya sun zana irin wannan abubuwan wanda hanyoyi ne wanda ya kamata a ce ka kyautata ma mahaifa ta wannan hanya. Akwai gaugawa aikata umarninsu. So da yawa idan aka ba matashin umarni, zaka ganin cewa shi yana ganin cewa kamar shi ma wani ne yanzu. Sai ga yana jinkirta aikata wannan umarnin da aka ba shi. Kenan abin da ya kamata na farko mutum ka kiyaye hushi. Saboda akwai hanyoyin da ake bi da yawa na kiyaye hushi.
Wato kenan yanzu idan na fahimce ka, na farko kana buƙatan ka yi haƙuri, na biyu kana buƙatan ka kiyaye abin da ke sa mahaifi ya yi fushi, abu na uku idan ya yi umarni ka bi.
Kai haƙuri na farko, ya yi hushi ta hanyoyi da yawa. Akwai hanyoyi da yawa
Bari na koma wajen Malam Usama. Malam ya riga ya ba mu, Malam Muhammad ya ba mu shawarwari da nasihu ta yadda za mu iya yani zama da uba mai fushi, misali da iyayen mace ce, mace uwa ce mace ko kuma uba namiji yani mai fushi. Ban san me za ka ƙara mana a kai ba. Kamar yadda aka ne, akwai iyayen da ba wai su ɗabi'a su ce su yi fushi. Ni a matsayina na saurayi, ya kake ganin zan iya zama da shi, wace nasiha za ka bani?
Tulola a kan wannan ra'ayin cewa akwai wasu iyaye masu hushi kamar a ɗabi'unsu kawai haka hushi. To ba abin da zan iya cewa sai dai abin da shi ya faɗa Malam Muhammad cewa haƙuri. Saboda shi mene zaman duniyan nan duka gaba ɗaya in haƙuri bai yi maganin shi ba ko kuma kwanciyar hankali bai yi maganin shi ba, to duk wani tashin hankali ko kuma rashin haƙuri ba zai taɓa maganin shi
To amma yanzu kai kana ganin ya ta mun faɗa kawai ne haƙuri, ne ta haƙuri.
ba. To lallai shi ne mafita gaskiya. To in ka wuce haka za ka yi shiga cikin saɓo kuma in ka shiga
To amma da shi ne wato abin da nake gani shine gaskiya mutum iya buƙatar haƙuri.
sosai.
Haka ne?
Haka ne
Yani sannan iya buƙatar wajen zaka tarar mu ne musamman mu samari saboda gaggawa ka jinin mu iya muna da jini mai zafi, zaka tarar ba ma tsaya mu fahimci abu.
na zafi.
Ya kamata a ce ka fahimci babanka ko ka fahimci mahaifiyarka.
sosai.
Idan ka fahimci ta zaka iya gane kan cewa kaza na sa ta fushi, kaza na sa tana munna.
Sosai.
Yawa ka gane? So idan ka fahimce ta zaka iya gane kan cewa ya zan fita daga cikin fushinta, ya zan fita daga cikin fushin shi. Sannan kuma iya buƙatan bayani. Yani wani zubin zan iya zuwa in tarar a matsayina na uba, na aike ka, na ce maka wane ka tafi kasuwa ka je ka siyo min kaza, sai baka tafi ba. Sai in zo ina abin nan yake, ba a siyo ba. Ka ji sai in hau in ta maka fara in ta faɗa. Wanda da ka min bayani kan cewa baba ina na tafi makaranta ne ko ban da ba sai lokaci kaza. Ka da ka ce maka tafi makaranta ba zan ce maka to shikenan.
Sosai.
Da ka dawo ka je sai to ai yanzu baba shigowa ta kenan, kuma yanzu na dawo yanzu zan fita in je in siyo. Ka gane?
Sosai.
Saka iya buƙatar manzo mu zan muna yawan bayani. In na samu damuwa in ce ina da damuwa kaza, in na yi daidai in ce gashi na yi daidai.
Sosai.
Daga cikin abubuwan da yani da yawa zaka ji samari sukan yi kuka da iyayensu da shi kan cewa baba ya cika wulaƙanta shi, kan cewa baba shi tana wulaƙanta sa.
Saboda mu a ɗabi'an mu ne, ni yanzu a matsayin na saurayi kullum girma nake so. Gyambo, ka san idan mutum na girma gyambo ke zama.
Haka ne.
Iya son kullum yana iya ƙara girma.
Ana ƙara.
Saka duk ran da aka zo kana son kaɗan kaɗan ka dinga mai da ni ƙasa, gaskiya ba zan yadda ba. Yanzu misali a matsayina na suna ganin ni na girma da wannan, baba kawai sai ya kira ni ya ce wane fita ka je ka wanke mun mota. Bayan ina ganin ga abokaina ga kaza, ina shiga mai kyau ina kaza, kuma in je in cire in fita na wanke mishi mota. To irin wannan yani zaka cire sunan mutum ya gane cewa baban shi na wulaƙanta shi. Malam Muhammad, mai irin nasiha zaka mana?
So da yawa Malam Mu'azzam, abin da matasa ke cewa idan mahaifin suka aikata musu shi wulakantawa ne. So da yawa idan ka kalle shi za ganin cewa ba wulakantawa ba ne.
Ta yaya zai zama ba wulaƙanta ba?
Misali yanzu misalin da ka ba da cewa mahaifinka ce ka ka wanke mishi mota misali. Wannan ne a gani na ba wulaƙanta ba ne wannan ba. Duk da za ka samu da yawa daga cikin matasa suna ganin cewa wulaƙanta ne wannan.
Yanzu misali ƙofar gidan mu ta yi datti.
Eh.
Kawai sai baba ya shigo sai ya same ni sai ce mun wane fita ka je ka share ƙofar gida. Kai baka san ina da yarinya a cikin unguwar ba, ya zan yi?
Kaga wannan To wannan nafaza ko kuma aikata umarni ne wanda uba ya ba da. Ni a gani na wannan girma ne.
To shikenan, ban san Malam Usama irin girma ba ne wannan.
A gani na wannan girma ne. Girmamawa ce wannan. Saboda me? Saboda idan muka kalli ta inda umarnin ya zo, su da yawa yana iya kasance yanzu da a ce shi ya zo ya aikata wannan abu. Ya zo ya share ƙofar gida ko kuma a ganin shi yana wanke mota, kai kana nan wurin. Da a ce kai ka yi wannan abu, wane yi? Wane zai kare maka sum'arka a cikin mutane? Za a ce ga baban suwana can wurin yana shara, ko kuma ga baban suwana can wurin ya ɗauko kaya bisa kai, ko kuma ya tai kasuwa yana cefane, ko kuma yana wani abu. Alhali cewa yana da ɗiyan da za su iya mishi wannan aikin. Kenan kaga dan ya kira ka ya ce kai wannan abun, ba wani abu ne wanda za ka ɗauka shi ba a matsayi ne na tozartawa. Da a ce wani ne wanda yake daidai da kai ya yi maka wannan abun, to wannan tozartawa ce.
To yanzu misali yanzu a gida, a ce ni yanzu namiji ne a gida, sai baba ta kira ni ta ce min in je na mata wanke wanke.
Sosai. Babu wasu wanda za su yi.
Eh?
In babu wasu wanda za su yi.
Misali babu wanda za su yi, ta ce mai da Allah wane je ka mun wanke wanke.
Sosai sai mutum ya zo ya yi.
Ai ko akwai wannan ba wani abu ba ne.
Sai mutum ya zo ya aikata.
To ai ne da damuwa shi ba ka ganin wannan akwai kamar wani ƙoƙarin wulaƙanta wani, ana son za a rage maka daraja da
An rage mishi daraja ko muƙami.
Daraja da girma.
aji?
Wannan gaskiya ba haka ba ne. Wannan kamar mummunan fahimta ce ga shi yaro.
Sosai.
Kamar ko a ce ya samu matsala daga wajen tarbiyya, ko kuma ya samu matsala irin yana mutaba'a, kamar yana bin kalle-kallen kafafen yaɗa labaru ko kuma abokai wanda ba na gari ba.
To barin katse ka a nan Malam Usama, masu jama'a masu kallon mu bari mu tafi hutu mu dawo, muna a dakace mu.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Hikimomin Imamu Malik. Ilimi haske ne, baya tabbatuwa sai a zuciya mai tsoron Allah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Jama'a masu kallon Africa TV 3, muna ƙara muku lalai maraba a cikin shirin dandalin samari wanda muke tattaunawa kan alaƙar samari da iyayensu. Malam Usama, kafin mu tafi hutu ka kasance kana magana ne kan shawara, misali dan an ce kai wanke-wanke, dan an ce kai kaza, ba batun tozartarwa ba ne da wannan.
Ba wani tozarwa ba. Wannan bal falala ce ma ga mutum cewa yau mamanka ta saka aiki ka yi, bayan ladan da za ka samu kuma za ka samu muƙami, don in ba sa son ka ma ba za su saka aiki ba.
Kenan wani abu ne na soyayya da wani abu na iyaye. Kai kuma kwata-kwata ba wani rajin wannan kamar ɗaga maka aji ne, don in ba kai abi ma ba za a maka ba a ciki.
Wato kenan ba wai an rage man aji ba ne abin da ake. To shi kenan. Yani gaskiya gaskiya ko ni na yarda da ku, saboda yau a ce iyayenmu su kirawo mu su ba mu aiki da wannan da wannan, babu batun zuwa za a ciki. Kamar yadda Malam Muhammad yi magana, yau a ce baba an gan shi yana shara, gwara a ce ni an ganni ina yin wannan abu. Ko me isa zan sanya wa kaina rigar girman kai, ni ba zan yi kaza ba, ni ba zan yi kaza ba, ni ba zan yi kaza ba. Magana akai zaka tara zai ce maka baba ba ta bani fuska, baba baya bani fuska. Misali inda zan shigo gida zan same ta haka, Abdullahi ka shigo, ina shigo, shikenan an gama. Haka ne? Idan baba ne na zo waje, na zo, baba ina kwana, lafiya, shikenan an gama. To wannan sai dan ga cewa misali mutumin da baya bani fuska kuma kun zo kuna cewa an kyautata mashi, an kyautata mashi da baya bani fuska. Wacce shawara da kake ganin za mu iya ba wa samari kan wannan damuwa?
To abin da nake gani farko, ya kamata a san menene dalilin da yasa suke haka nan. Saboda babu wani aiki wanda mutum zai aikata face sai akwai wani abu wanda zai tura shi.
A'a, amma ina zuwa gaskiya ni in zan yi magana. Su abin da za su ce maka shine shi baba haka yake, maman ma haka take, haka suke, ba wai ni ba laifin da na mata.
Babu wani laifi wanda aka yi.
To me na musu?
Kenan su haka ne Allah ya yi su kenan.
A'a, ni ban sani amma dai ba abin da na musu.
To, so da yawa wannan abubuwan suna kasancewa ne ta hanyar rashin kyautatawa da muke yi musu. Saboda malaman ilimin nafs suna cewa ma min sulukin illa wa wara'ahu dafi'. Babu wani aiki wanda mutum zai aikata face sai ka samu wani abu wanda tunkuɗa shi zuwa ga aikata wannan abu.
Sanadi.
Lalle mutum idan ya zo wajen gai yana iya cewa suna yi min haka, ni kuma ban san dalili ba, haka ne suke. Saboda shi mutum bai iya gani, bai ga laifin shi ko kuma bai ganin laifin shi kwata-kwata.
Ba zai haka ne.
Laifi tudu ne.
Kullum shi mutum idan zai ba da labari zai baka labari ne akan cewa shi yana da gaskiya.
Shi yana da gaskiya.
To saboda haka ya kamata a ce kai a matsayinka na mai hankali ka diba ka gani menene kake aikata ma mahaifan nan wanda yasa suke yin haka nan. Ai idan ka diba za ka ganin sauran mutane suna saka musu ciki.
To kai me yasa?
To me yasa kai, me yasa kenan? Idan ya kamata ka yi amfani da hankalinka nan ka ga cewa menene kake musu. Kenan idan ka gano ko menene kake musu ko kuma ko menene ba su so a yi, kenan sai ka yi ƙoƙari ka gyara wannan laifin. Za ka ganin mu'amala taka da su ta koma daidai. Saboda me? Kyautatawa zuwa ga mutum ko da ba mahaifinka ba ne ba, ko ma wane ne, idan dai kana kyautata mishi to za ka bautatar da zuciyar shi zuwa gare ka. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum. Ka kyautata wa mutane za ka samun zuciyoyinsu sun taho zuwa gare ka a batacce.
Kyauta.
Ka mallaki zuciyarsu. To saboda haka ni nake gani kyautatawa ya kamata a ce uwaye ne ya kamata a ce an kyautata ma kamar yadda suka zo cikin ayoyi da cikin hadisai, su ne kamata a jawo hankalinsu.
To To bari in koma wajen Malam Usama shi ma. Malam Usama, rashin ba da fuska a matsayina na saurayi, me zan yi wa iyayena, ya zan zauna da su ba sa bani fuska, kullum ransa a ɓace yake?
To gaskiya ka wani yadda Malam Muhammad ya ce cewa kamar shi akan ɗan ɗa ya je ya san meye matsalan wannan abun, saboda ba wani abu da zai faru sai ya kasance akwai tushen shi. Wannan in Allah ya sa ɗan ɗan mai hankali ne, ya kai lokacin da ya mallaki hankalin shi ya je ya yi wannan binciken. Akwai wani abu da nake ga kamar kun manta da shi, su ma uwaye suna da wani kuskure nasu. Akwai hanyoyi da dama na tarbiyya, saboda akwai yaron da bai kamata a mishi ɗorin fuska. In ka ɗore mishi fuska,
Ka ji ko? Ka ga Malam Muhammad, ka ji magana ta fara fitowa, ba wai duka mu ba ne samari, wasu mun su ma iyayen namu suna da.
na'am, gaskiya a nawa ra'ayin ba suna da nasu ra'ayin, saboda su sun mallaki hankalinsu, sun san menene ya kamata a su san hanyoyin da za su riƙa mu'amala da su.
Su ma suna da matsalar su.
Dan shekara kaza ya sha bamban yadda za a yi aiki da shi da dan shekara kaza. Kowa ya aiki a yi mishi mu'amala ko kuma a yi mu'amala da shi hasaba shekarun shi ko kuma da yanayin shekarun shi ke. Akwai wani yaro dan ka ci mishi fuska ba zai taba bana bancin kawai ya ƙara bijirewa. Kenan su iyaye su ya kamata a ce yanzu na dan ba su wata magana ta cewa ba haka ake ma 'ya'ya ba.
Sosai.
Cin fuska baya gyara. Dan ɗanka in yayi maka wani abu ka jawo shi ka kutunta mishi kaɗan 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 zai gane. In irin wanda za a ci ma fuska ne sai a ce musu fuska a ga in zai yi, in ba zai yi ba an ɗauka mataki na ɗan lokaci bai yi ba sai a canza wani salo. Haka ne ake tarbiyya.
Yawwa. To yanzu a gurguje bari mu ƙara zuwa wani abu da za ka ji so da yawa mu samari mukan yi kuka da shi. Wato iyayenmu, Malam Muhammad, akwai damuwa. Ka san me damuwa? Yani sun ɗauke mu kamar injin ɗin niƙa. Ka gane? A kawo tumatir a saka, a kawo tattasai a saka, a kawo attarugu a saka, a kawo wake a saka, a kawo dawa a saka, a kawo rogo, komai sai a saka.
Ko ya sa.
Yani ni kullum aiki nake kamar injin ɗin niƙa. Ya Muhammad, ka shigo? Yawwa. Goge min takalmi. Je kai wanke-wanke. Za ka tafi kasuwa. Je ka share ƙofar gida. Zo ka mun guga. Akwai wanki yana jiranka. Je ka raka. Kullum aiki, shi yasa sai ka tarar yani ni kuma yani kuma kullum ana min haka, ka faɗa min kyauta wanda da zan samu zuciya za ta sake hanna musu.
Gaskiya. To, na farko abin da ya kamata a ce uwaye sun sani, duk lokacin da aka ce akwai haƙƙi, to akwai wajibi. Kenan ba wai dan an ce a ɗora kyautatawa musu ba za su ɗora ƙin ba da haƙƙin da ke bisa kansu. Su ma yara suna da haƙƙi a kansu.
To amma ni yanzu abin da nake son ka faɗa min, ni yanzu amma idan iyayena haka ɗabi'ar su take, ni ya zan yi mu'amala da su?
Na'am.
Zai iya tara ni yanzu misali, yani yanzu Allah yawancin samari suke ji na.
Eh,
Iyaye ba su yanzu a matsayin saurayi ya zan yi mu'amala da idan ya kasance babana ko mahaifiyata haka suke?
Sosai.
A gurguje.
Yawwa, zan zawa. Kenan su ma yara, yanda su ma uwaye suke da haƙƙi a kansu, su ma yara suna da haƙƙi akan uwaye. Kenan yana daga cikin haƙƙin da ke da kwai a kanka a matsayinka na mahaifi a kan ɗanka. Ya kamata a ce ka ɗora bashi dama ta ya ɗora samun sassauci cikin wasu al'amura. Bai kamata ka mai da yaro bai kasance kamar injin ɗin niƙa kamar yadda ka ce. Saboda idan ya kasance ana loda mashi aika kamar irin wannan, to ba zai samun damar aikata wasu abubuwa waɗanda suke bisa kan shi ba misali. Za ka samu misali idan ka shiga cikin makarantu, za ka samu wani yaro zai zauwa bai aikata duk wani wajibi wanda aka bashi ba na makaranta ba. Saboda me? Sai ya ce ai an ce ya ta yayo niƙa, ya ta yayo kaza, ya ta yayo kaza. Aika dai na gida dai sun haye mashi, ya kasa aikata abin da aka ce aikata. Kenan ya kamata ce uwaye su ma sun lura da cewa gaskiya su ma su ɗora ba da haƙƙin yaransu da ke akan wayansu.
To shi kenan, bari je a gurguje, Malam Usama. Misali so zaka ji wasu wanda yakan ce babana da mahaifiyata ba sa sauraro na. Misali kamar da muka bayani muka kawo damuwoyin da muke fuskanta au damuwoyin da iyaye suke fuskanta da ko wajen mu kaza kaza, sai zai ce zan mishi bayani baya fuskanta ta, baya sauraro na. Da ya zo ko shi zai magana ko ita za ta yi magana da ka kashi ka tafi abinka. In ka ce za ka yi magana, gafara can mara mara kunya, tafi ka bani waje. Yani ni a matsayin saurayi ya zan yi in sa babana ya saurare ni ko mahaifiyata ta saurare ni ta san me nake ciki?
To gaskiya mutum dole ne zai bi a irin sannu sannu haka. Ya bi hanyoyi duk wanda ya kamata. Hanyoyin irin ƙanin uba, wani ɗan uwa wanda shi uban yake saurare, ya je ya kwatanta mishi ga abin da ake ciki fa. Babana baya saurare. In wannan ya kasance haƙiƙa gaskiya tana wajen yaron kenan. Ya je ya kwatanta musu da Allah su riƙa ma na yaron shi sassauci da sauransu. Wani lokaci kamar gaskiya ba wai ina zargin iyaye ba ne. Wani lokaci akwai gaskiya irin ƙarancin ilimi na tarbiyyar da 'ya'ya da iyayenmu suke fama da ita musamman a wajenmu. Ba zargi ba ne amma kusan haka ne yake faruwa.
Eh to amma ina gari a dandalin samari ana son za a yi wa iyaye, za a yi alƙalanci ne ko?
Eh, to gaskiya su 'ya'ya ya kamata su bi hanyoyi da dama wanda ya kamata a ce sun gani sun jawo hankalin iyayensu. Duk yanda baban mutum ya kasance na rashin irin sauraron shi da sauran shi, kullum in kana kyautata mishi, kana ba da nasiha ta hanyoyin wasu, in kai ba zai saurara ba, akwai lokacin da hankalin shi zai dawo ya irin saurara maka kuma ya canza fuskan da yake maka a da.
Fara. Sosai ko sai kuwa. Wannan kusan lokaci ya yi mana halinsa. To amma yanzu a goye a cikin ƙasa da minti ɗaya, wace shawara za ka ba mu kan alaƙanmu da iyayenmu, sanin kan cewa iyayenmu hanyar mu ce ta shiga aljanna?
Sosai.
A taƙaice.
To, shawarar da nake ba 'yan uwana matasa shine ya kamata mu ɗora kyautata ma uwayenmu, sannan mu ɗauke su a matsayin jagorori a kanmu, ba a matsayin ba abokan gaba ko kuma matsayin abokanka. Saboda duk lokacin da aka ce yau wannan shine mahaifinka, to ba ka da wani hankali, ba ka da wani tunani. Hankalin shi ya yi hankalinka. Saboda haka wajibi ne duk abin da ka yanke ka ga cewa wannan abin shi ne na kirki, to sau da yawa idan ka kawo mashi zai ganin cewa ba shi ne na ƙwarai ba. Duk wani tunaninka idan ka kawo shi ka gwama shi da tunani wanda yake na mahaifi, za ka ga tunanin mahaifi ya wuce shi. To saboda haka uwaye abokan shawara ne. Sannan su ma uwaye yana da kyau a ce su ma su ɗora sauraron ɗiyansu, su bar ƙuntata musu, su ɗora ba su haƙƙinsu.
To Allah ya saka alkhairi. Malam Usama, Yani a cikin ƙasa da saƙon 10 za ka ce mana kan yani alaƙar samari da iyayensu?
To gaskiya abin da zan ce shine mutane, 'ya'ya da iyaye, su kamar canza tunaninsu ko kuma su canza ganin da suke mu'amalan tsakanin ɗa da uba ko kuma uba da ɗa. A duba a gani wace hanya ce wanda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya nuna mana cewa alakan nan ta tafi, mutane don su yi aiki da ita.
To shikenan, jama'a masu kallon mu a duk inda kuke, a nan za mu dakata shi. Na san ba mu gama yani tattauna kan batun kan maudu'in ba, na san iya da abubuwa da yawa a ciki, amma a nan abin da ya sauka kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kyauta wa iyayenmu. Ne Mu'azzam Ibrahim daga Africa TV 3 nake muku sallama, sai mun ƙara haɗuwa a cikin shirin dandalin samari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabara. Assalamu alaikum.
Shukran, barakallahu.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.